A matsayina na shugaban matasa na wannan ƙungiya, muke kira da shi mai girma Sanata Barau Jibrin da ya amsa kiran 'yan kasuwar jihar Kano ya fito takarar gwamna 2027, musamman irin yadda muka ga yana ba da gudunmawa ta kowane ɓari na ci gaban al'umma. Yanzu ka ɗauko harkar ilimi, mai girma Sanata Barau Jibrin ko a jiya nan sai da ya ɗebi ɗaliban Kano ta Arewa mutum 1,000 jami'a ta Dutsen Ma, jihar Katsina, ya biya musu kuɗin da za su je su yi digiri. To kaga wannan abun a yaba masa.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Sunana Abba Hamza Ƙofar Dawanau, shugaban matasan 'yan kasuwa magoya bayan jam'iyyar APC a tsarin yin Sanata Barau Jibrin Maliya, ma'ana APC Youth Community Forum, Kano State.
To da me ake tafe?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana tsawon rayuwa da numfashi ya kama wannan lokaci. Ina nuna goyon bayan ga shugabanmu na wannan ƙungiya APC Youth Business Community Forum, Alhaji Rabi'u Usman Ɗankoli, yadda yake ba da gudunmawa a jam'iyyar APC, musamman tsarin gidan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da mai girma ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Alhaji Yusuf Abdullahi Ata. Ƙwarai da gaske, mai girma shugaban wannan ƙungiya Alhaji Rabi'u Usman Ɗankoli yana godiya da irin girmamawa da shi mai girma Sanata Barau Jibrin ya musu da mai girma minista Alhaji Yusuf Abdullahi Ata. Ba abin da za mu ce musu idan yi addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara kai a matsayi gaba. Da wannan dama, a matsayina na shugaban matasa na wannan ƙungiya, muke kira da shi mai girma Sanata Barau Jibrin da ya amsa kiran 'yan kasuwar jihar Kano ya fito takarar gwamna 2027, musamman irin yadda muka ga yana ba da gudunmawa ta kowane ɓari na ci gaban al'umma. Yanzu ka ɗauko harkar ilimi, mai girma Sanata Barau Jibrin ko a jiya nan sai da ya ɗebi ɗaliban Kano ta Arewa mutum 1,000 jami'a ta Dutsen Ma, jihar Katsina, ya biya musu kuɗin da za su je su yi digiri. To kaga wannan abun a yaba masa.
To amma kana batu akan shi jagoran naka ya fito takarar gwamna a zaɓe mai zuwa. Amma kuma akwai ragowar tsagin gidan, musamman gidan Gawuna Garo. Su ma akan ji mabiyansu sukan yi ikirarin su fito. To shin abin zai kasance idan zaɓen ya zo? Kenan
Wannan ai ba wani abun tashi hankali ba ne. Da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Barau Jibrin duk 'ya'ya ne na jam'iyyar APC. Kuma dukanmu jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano kowa sani dai da Abdullahi Umar Ganduje ne. Kuma shi ma jagoransa a ƙasa, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu. Haka wannan ai ba wani abu ne ba.
Amma dai duk da hakan, ba kwa ganin irin wannan kiraye-kirayen zai iya haifar da rikici a jam'iyyar taku, musamman ganin cewa shi Barau a zaɓen da ya gabata kusan kamar bai nuna niyyarsa ta tsayawa takarar gwamna ba, kuma kaga a wancan lokacin akwai wanda da yawa sun tsatsaya sun fito har ma sun shiga primary election?
Sai dai wataƙila in ba da tarihi, amma ko a wancan kakar zaɓen Sanata Barau Jibrin ya yi sha'awar ya fito takarar gwamna. To amma da ke lokacin ƙarshen tenuwa ce ta shi mai girma jagora da Abdullahi Umar Ganduje, da ya nuna ga wanda yake so, Nasiru Magawuna, ai Barau Jibrin duk gudunmuwar da ake baya 100% da magoya bayansa Da dukiyarsa da shawara duka ya baya a tafiyar kai Nasiru Yusuf Gawuna. Da haka wannan ba na abu ne ba, ai maslaha ce. Nasiru Gawuna yana takara, Barau yana takarar gwamna, kowa ya je kai ya je ma ya sai kwam. Jam'iyyar nan tana da tsari, akwai shugabanni, akwai iyayen jam'iyya. A zo a zauna, in maslaha za ta yi a zo a yi maslaha, in ba ta yi ba a shiga primary election. Abin da muke so shine adalci, kowa ya yarda ba a zaɓe ka ba aka da kai, an zaɓe ka ba ka ci. Wannan ma ai ba wani abu ne ba, ai ba abin tashin hankali ba ne. Da Nasiru Yusuf Gawuna da Barau Jibrin mu a gurin duka kai abu ɗaya ne. In aka ce Barau Jibrin ne ɗan takarar gwamna, muna da yaƙinin Nasiru Gawuna zai zo ya ba da gudunmawa, domin shi ma Nasiru Gawunan Barau ai ya taimake shi. Wannan ai ba wani abin tashin hankali ba ne ba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
A'a, ya zaɓi ta saƙo na ƙarshe? A mutuwa ne? An ka ce saƙon ƙarshe to aka kai ana mutu kenan. Don haka abin da nake so Yawwa, abin da muke so mu ƙara jan hankalin mutane shine muna gode wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu da ya zaɓo Yusuf Abdullahi Ata ya bashi wannan kujera mata minista.
rufe?
Da ina tabbatar maka a yanzu a jihar Kano ba wanda yake taimakon jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar APC saboda mai girma minista kai Abdullahi Ata. Kaga a satin da ya gabata 'yan miliya sai da ɗauki mutum 500 ya taimake su. A wancan satin da ya wuce shi ma haka ƙara ɗaukar limamai mutum 500 ma taimake su.
Amma duka
satin da za mu shiga, aka ji satin da za mu shiga zai ƙara ɗaukar guragu da makafi da kutare zai taimaki mutum 500. Da haka mu ai tsakaninmu da Allah jam'iyyar APC, Sanata Barau Jibrin da Abdullahi Ata, ai mu kai an mu kai an wasu godiya. Kuma da wannan maganganun nake ƙara tabbatar maka mu a jam'iyyar APC za mu jam'iyyar APC tun daga matakin shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Haka jam'iyyar APC din mai gina maka akwai wata fitina ko wata hayaniya a jam'iyyar APC babu. Jam'iyyar APC one family ce, kuma Barau Jibrin yana yin abin da ya kamata. Da haka nake gode wa shi shugaban wannan ƙungiyar tamu Alhaji Rabiu Usman Kaɗan Koli yadda yake tiritiri da al'umma da kasuwannin majihar Kano ya zo ya ci gaba. Mune kuwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.